له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka na karatun littafin Miftahu Dar Sa'ada na al'imamu Ibn al-Qayyim, Shaykhul Islam, rahimahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga duk wata gocewa ko zalla na shaitan. Satin da ya gabata, wannan shine sati na uku a karatunmu na wannan littafi ɗin. To a sati da ya wuce mun tsaya don muna farkon muƙaddima ta littafi ɗin wanda shi malam ya rubuta. To insha Allahu yanzu za mu ci gaba kamar yadda aka saba. Wa kataba fi, sai malam yake cewa wa kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min lamma radu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rasula. Malam ce lamma radu billahi rabban, kama akwai taqdim da ta'khir, akwai taqdim da ta'khir a cikin rubutun da ya lamma radu billahi rabba wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulan kataba fi qulubihim al-iman. Yani lokacin da waɗannan bayi na Allah suka yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine abin bautansu, kuma musulunci shine addini, kamar yadda Allah yake cewa shi ya zaba musu, inna dina inda Allahil islam, sai kuma suka yarda cewa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzo ne na Allah. To sakamakon wannan imani da suka yi, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sakanta musu da rubuta imani a zuciyarsu, ay wa kataba fi qulubihim al-iman. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta imani wanda yake na gaskiya a zuciyarsu. Sannan kuma wa ayyadahum bi ruhin min, sannan kuma ya ƙarfafa su da cin nasara, ya ƙarfafa su da tabbata da ƙarfafawan shi subhanahu wa ta'ala akan wannan imani ɗin. Makon da ya gabata mun fara magana akan ar-ruh, yana zuwa da ma'ani da dama a cikin Ƙur'ani, kusan ma'anoni sun kai guda shida wanda kalmatin ruh take tafi da shi. A gurguje, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa akan haƙƙin Nabiyullahi Isa, yake cewa ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم سيتي وروح منه. Bi ma'ana wancan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa na daga cikin sunayen Almasih Isa ibn Maryam, ay Isa ɗan Maryam, ar-ruh, yani ana sifanta shi daga wannan sifa ɗin a matsayin ar-ruh. Bayan wannan sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta rayuka wanda yake na bayi ga baki ɗaya, sawa'un mutane ne ko kuma dabbobi wanda suke da rai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ambanta, ya sifanta wannan rai ɗin da suke numfashi da shi Sai Allah ya ambata, ya kira shi da sunan ar-ruh. Kuma wannan ya ƙara maimaituwa kamar a tarihin babanmu gaba ɗaya, Annabi Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa nafakhtu fihi min ruhi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ya hura daga a cikin shi Annabi Adam daga cikin rai. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jingina rai ɗin a gare shi subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana na daga cikin ma'anoni na ar-ruh, ma'ana rai wanda yake dabbobi, tun daga kan mutane da sauran dabbobi masu rai wanda suke rayuwa da shi. Saboda shi rai madda ce wacce take samawiyan, kamar yadda suke faɗa, yani madda ce wacce take tana zuwa daga alamin sama, yani daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma jiki alaƙarsa tana komawa ne zuwa ga al'alamul ardi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya halicci ɗan adam daga tin, daga turab da yake daga ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yani shi jikin ɗan adam an halicce shi daga ƙasa, sai zamanto nan ne wurin rayuwarsa. Da haka in ya mutu ma nan za a mayar da shi. Shi kuma rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya zo daga alamin sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi sifa ta sama, yani ta ɗaukaka, sumu. Don haka daga sama ya zo, sai zamanto shi duk lokacin da ɗan adam ya kyautata tsakaninsa da Allah, to sai zamanto wannan ɓangare na ruh ɗin shi ya fi rinjaye, sai mutum ya zamanto ɗaya daga cikin ahlullah. Idan kuma mutum ya zamanto ɓangare na ƙasa shi ya rinjaye shi, yani bautan cikinsa kawai, hidimta ma wannan jiki ɗin, to shi kuma sai ya koma daga alamul ard, sai ya zamanto bai samu ɗaukaka ba. Kamar yadda Allah ya buga mana misali da wani malami da yake cewa: "Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin." Sai Allah ce: "Walau shi'na la rafa'nahu biha." Ai da mun so da mun ɗaga shi da wannan ilimi ɗin, sai ya zamanto min ahli sama. In an ce min ahli sama, ay min ahli sa'ada, mutanen da za su samu rabo a wurin Allah subhanahu wataala, mutanen da za su rabauta. Sannan sai Allah shi yasa sai Allah ce: "Wa yas'alunaka 'anir ruh." Ai suna tambayanka akan abin da ya shafi rai. Sai Allah ya ba da amsa ma annabin shi alaihi salatu wasalam, yake cewa ka gaya musu: "Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila." Ai abin da kuke tambaya na rai ɗin nan, to al'amari ne wanda yake Allah ne kawai ya san shi. Maybe kuna tunanin ko kuna da wani ilimi da za ku iya fahimtar shi, sai Allah ya toshe mana ƙofan, ya ce: "Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila." Kar ku ɗauka cewa kuna da wani ilimi da za ku iya har ku gano meye ma'anar rai ɗin nan, domin rai al'amari ne wanda yake Allah ne kawai ya san kunhu, Allah ne kawai ya san asalin haƙiƙanin rai. Ba wanda ya san ya kalan shi yake, ya ina yake. Kai da yake jikinka baka san inda yake ba. To saboda Allah subhanahu wataala ya toshe mana wannan ƙofan, sai ya gaya mana: "Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila." Ai ba za ku iya idrakin ya rai yake ba, ba za ku iya gano wannan alam ɗin ya yake ba. Da haka kawai abin da yake a gare ku shine ku sallama, gashi abin da yake jikinka, bal abin da shine ma asalin kai ɗin. Saboda daga zaran ka zara rai a jikin ɗan adam, yanzu kana aje mutum ya mutu, za ka ga kiyashi da sauran ƙwari suna bibiyan shi. Saɓanin wanda idan har mutum yana da rai, da zai kwanta a wurin da yake da kiyashi da duk ƙwari, ba za ka ga suna shiga cikin jikin shi ba. Amma daga zaran an zara rai, yanzu za ka ga ƙwari sun mai da shi wurin shiga, saboda ya koma mai alamul ardi. Kenan wannan rai ɗin nan ba ƙaramin al'amari ba ne wanda yake shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wa nafakhtu fihi min ruhi." Wannan kenan. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala abu na uku ya sifanta mala'ika Jibril, shi ma ya kira shi da ruhi, kamar yadda ya zo a suratu Maryam, ya ce: "Fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya." Sannan a wata ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa: "Nazala bihi ruhul amin." Ai shi Jibrilu kenan, ana masa magana akan wahayi da ya sauka da shi. Sannan kuma sai shi wahayi ɗin da kanshi, Allah subhanahu wa ta'ala, abu na huɗu kenan, ya sifanta shi da ruh. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Rafi'ud darajati dhul arsh yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundhira yawmat talaq." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Rafi'ud darajati dhul arsh yulqi ruh." Ai yana sako da wahayinsa akan wanda ya so cikin bayin shi. Kenan wahayi a nan ya samu suna na me? Shi ma ana kiran shi da ar-ruh. Sannan sai ka ji shi kuma Qur'ani still an sake ambatan shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa: Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha innahu aliyyun hakim wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta. Sannan wuri na shida ko kuma ma'ana ta shida da take zuwa shine ita ce wannan ma'ana din da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Bi ma'ana wannan ma'anoni guda shida galiban Alqur'ani su suke zuwa da ma'ana ta ar-ruh din. To Allah subhanahu wa ta'ala sai yake ma mu'minai bishara da cewa idan fa har kuka yarda da cewa Allah shine ubangijinku, kuma kuka yarda cewa addinin Musulunci shine addininku, to Allah yana muku alƙawari shi kuma zai rubuta imani akan zukatanku, sannan zai ba ku sabati akan shi. Shine wa ayyadahum bi ruhin min, yani zai ƙarfafa ku da tabbatarwa daga gare shi, ai zai ƙarfafa ku da ar-ruh minhu. Bi ma'ana in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In har kuka taimaki Allah, ya za ku taimaki Allah? Shine ku yi imani da saƙon shi. Idan har kuka yi imani, to shi kuma yansurkum, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ku, shine ya taimake ku da tabbata akan imani da kuma kan addinin shi na gaskiya subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin waɗanda za a ma tawfiqi. Ya tabbata hadisi ya still ya sake zuwa hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu da ya rawaito wannan hadisi din, sai yake cewa duk wanda ya faɗi wannan kalman, ai raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan, ya ce wajabat lahu aljanna, ya ce aljanna ta tabbata a gare shi, ai ta zama haƙƙi Allah subhanahu wataala ya bashi aljanna duk wanda ya faɗi wannan kalman yana mai imani da ita. Sai ma ya ci gaba da cewa walhamdulillahi alladhi aqama fi azminati alfatarati man yakuna bi bayani sunan almursalin kafila. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi wannan aqama fi azminatil fatarat, wanda ya tsayar a cikin zamaninnuka, fatarat wasu lokuta, man yakunu bi bayani sunan al-mursalin, wanda zai kasance daga cikin bayansa kenan, wanda za su kasance suna bayani ma mutane na sunan al-mursalin kafila, ai wanda suke isassu gamsassu, suna da kafa'a da za su ma mutane bayani na sunan al-mursalin, ai sunnoni na annabawa subhanahu wa ta'ala. In an ce sunan al-mursalin, ai shine Musulunci, domin mun sani Allah na ce mana walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Yani dukkan annabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su da saƙo ne guda ɗaya, ai risala ƙwaya ɗaya, shine Musulunci. Bambanci shine fi shari'atihim, amma ka usul na Musulunci dukkansu sun zo da tauhidi ne. Kenan idan aka ce bayani akan sunan al-mursalin, ai hanya da matafiya ta manzanni, yani sai bai ce sunanin nabi ba faqat, saboda Musulunci ƙwaya ɗaya ne. Musulunci shine Musulunci ne addinin da dukkan annabawan Allah suka zo da shi, kuma dukkan abin da suka yi kenan. Duk wani wanda ya wani addini wanda ba Musulunci ba, shi Allah ke cewa huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'alan nas. Allah subhanahu wataala shi ya kira ku, ya kira ku, ya sa muku suna a matsayin ku musulmai ne, kuma ba wani addini da Allah zai yarda da shi sai Musulunci din. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kenan sai Allah subhanahu wataala yake ce mana a cikin kowane lokaci, fi azminatil fatarat man yakunu bi bayani sunan al-mursalin, ai Allah subhanahu wataala yana tayar da wasu daga cikin bayan shi a cikin kowane lokaci waɗanda suke za su isar da bayani na sunnoni na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To, da kalmar sunna an kalle ta ta ɓangaren lugha, suka ce sunna tana nufin matafiya, matafiya ta wani mutum, matafiya ta kowane ne, kamar al'adan da mutum yake tafiya a kai. To sai suka ce maka akwai sunna wacce take hasana, akwai sunna wacce take sayya. Kenan kalmar sunna ana itlaqin ta akan tariq, yani sunna ita ce matafiya.
Da wani yake tafiya a kai, sunnan nan mai kyau ce ko kuma mara kyau ce. Shi sa ma Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa a cikin hadisi sahihi da yake cewa: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha." Hakanan kuma wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Tayyib, anan sai muke bi ma'ana duk wanda ya sunnanta wani abu wanda yake ya fare shi, idan abun nan mai kyau ne, to yana da ladan duk wanda ya biyo shi a kai. To wannan nuktan tana da muhimmanci yin bayani a kanta saboda akwai ishkal da yake faruwa. Hadisi na Muslim, hadisi na sahihi wanda Muslim ya rawaito shi na Jarir bin Abdullah: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a." A ƙa'ida akwai waɗanda suka samu matsalan fahimtar cewa kamar wannan hadisi din yana ba su dama su iya ƙirƙiran abu kuma iya zama daidai a musulunci, wanda ƙadiyyar kuma ba haka take ba. Idan mutum yana so ya fahimci wannan hadisin, to koma ya fahimci menene sababin wurudin hadisi din, me yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi magana din. Shi yasa malaman tafsiri da'iman da malaman hadisi suna faɗin cewa sanin sababin nuzul na nassi yana da matuƙar gudunmawa da yake bayarwa wurin mutum ya fahimci me ake magana akan shi. Wannan zai baka kariya, ba za ka dinga ɗaukan nusus kana ɗora su a wurin da ba nan ake nufi da su ba, wanda da dama matsaloli suna zuwa ma al'umma ne sakamakon mummunan fahimta ko kuma sakamakon su'ul qasd, ma ya zama to manufa mummuna wanda shi ya sani wannan ya fahimta. Akwai kuma wanda su asali ta'awili ne wanda ke na kuskure yake ɗiban su, suke ɗaukan abubuwa suke faɗawa da sunan cewa kamar addini suke yi. Da wannan hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam za mu gane lokacin da wasu bayan Allah suka zo suna cikin yunwa, suka zo suna cikin damuwa, ga talauci ga yunwa ya ji musu. Annabi alaihi salatu wasalam ya gansu suka shigo masallaci, yani manzar nasu bai mishi ba, yani manzar nasu ya zamanto daga ka kalle su hankalinka zai tashi saboda yanayin yunwa da yanayin talauci da yanayin da suke fama da shi. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya fara bayani, yana jan hankalin mutane akan taimakon waɗannan bayi ɗin. Ana cikin wannan yanayi sai ɗaya daga cikin sahabbai ya tashi ya je ya ɗauko dukiya mai yawa ya kawo. To bayan mutane da suka ga haka, sai wannan ya tashi ya je ya kawo dibino, wannan ya tashi ya je ya kawo kaya, wannan ya tashi ya je ya kawo kayayyaki da yawa, aka tara kaya a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. To a lokacin ne Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan magana, yake cewa: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana." Kaga na farko dai shi ciyarwa a musulunci abu ne mashru'i, asalin Allah subhanahu wataala ya riga ya umarce mu da shi. Kenan ba wai sabon abu ba ne shi wannan mutumin ya aikata, la, abu ne dama musulunci ya ba da umarni ya ce ai kaza, musulunci ya karantar da shi. To amma mutane sun gafala da shi. Ana cikin wannan yanayin sai aka samu wani bawan Allah cikin bayan Allah sai ya zo ya kira mutane akan wannan abun fa addini ne, ku zo ku yi riko da shi. To sai mutane kuma suka fahimce shi kuma suka karɓi wannan da'awa din daga gare shi. To abinda Annabi alaihi salatu wasallam yake nufi a wannan hadisin, irin wannan, to Allah subhanahu wataala zai ba su lada na duk wanda ya aiki da wannan karantarwa. Kaga kenan ba wai shi kirkiro abun ba, abu ba ne sabo, a abu ne dama musulunci ya karantar da shi. To amma al'umma ta gafala daga barin shi. Masalan, ina ganin shekaru da dama da suka wuce, al'umma da dama, matan musulmai a ƙasashen mu ba su amfani da hijabi, da dama ba su ma san shi ba. Kusan duk matan da zaka gani sai dai ka ganta da ɗan gyale ɗan ƙarami ta yafa. To ana nan, ana nan, Allah subhanahu wataala ya kawo da'awa ta sunna, mutane suka fahimci cewa a'a, hijabin nan fa addini ne, domin Allah ne ya ce ma annabinsa alaihi salatu wasalam: "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin." Yani umarni ne na Allah, ashe tun farkon musulunci ana yin wannan abun, amma sakamakon al'adu da kuma jahilci da rashin karantar da mutane sai zamanto mutane sun manta da shi, ba su san da wannan karantarwan ba. Ana nan sai aka samu masu da'awa da suka zo suka kira mutane akan matafiya ta sunna, suka ce musu la, wannan abun addinin musulunci ne. Kenan waɗanda yanzu duk wanda zai zo ya amfani da wannan karantarwar da suka tunatar da mutane, to su waɗannan bayan Allah suna da me? Suna da lada akan wannan aiki da suka yi. Shine ma'anar hadisi ɗin. Amma saboda hadisi ya zo mana idan mutum har ya ƙirƙiri wani abu wanda baya cikin musulunci, hadisin Aisha ya tabbata, wannan kowa ya riga da ya sani, ƙofa ce a rufe: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun."
Duk wanda ya kirkiri wani abu wanda ba musulunci ba, baya cikin wannan al'amari namu, yani Annabi alaihi salatu wasalam bai karantar da shi ba, yani farko Allah bai umarni da abin ba, Annabi alaihi salatu wasalam bai karantar da shi ba, bai san da shi ba, to ya sani cewa ya wahalar da kansa, aikin banza ne. Fa huwa mardudun alaihi, Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wannan aikin ba, zai kalle shi ba. Haka nan kuma sai ɓangare na biyu, shi kuma duk wanda ya kirkiro wani abu wanda yake asalin musulunci ya haramta yin abun, asalin musulunci ya hana. Akwai wasu la'alla wasu bukukuwa da dama kila da zaka samu a irin ƙasashenmu, zaka ga a je a gayyato mawaƙi a wurin aure, mawaƙi ya zo, a gayyato mata, abun baƙin ciki har da matan aure ma zaka iya samu mata su zo su ci kwalliya, a cire manya-manyan hijabin, a zauna a yi ta tiƙar rawa a kan layi. Kai wannan abin ka tambaye shi kila wannan kusan maguzanci ne, shakali ne na maguzanci da al'umma take yi. Idan ka bibiya za ka samu mutanen da suka fara ƙirƙiro wannan, za ka samu kila wani a unguwa ne ya fara gayyato wani mawaƙi, ya fara kama mutane wannan musifan. To da ya kawo shi aka yi, mutane kuma sai shaɗan ya kwashe su, suka ji daɗi. To yanzu kila duk wani wanda bikin sai tashi shi ma yana so a gayyato masa wannan DJ ɗin. Da haka to yanzu abin da zai faru shine duk wani mutumin da ya fara buɗe wannan hanya ɗin, sannan wasu suka biyo bayan shi suka dinga koyi da shi, to ya sani cewa yana da zunubi na duk wanda ya aikata irin wannan aiki ɗin. To a taƙaice wannan shine abin da hadisi ɗin yake nufi, saboda kada wani ya faɗaɗa shi ya fahimci cewa a shi ma zai iya ƙirƙiro nashi, ai an ce duk wanda ya zo da hasan, ya zo da sunna wacce take mai kyau yana da lada, to wanda kuma ya zo da sunna mara kyau shi kuma yana da nashi zunubin. To ɓangaren yana da ladan shi ke da haɗari. Galiban ɓangaren cewa yana da zunubi kusan dukkan al'umma ta yarda, ta yi ittifaqi akan babu jayayya akan wannan. Wanda ya zo fara asasa wani abu na ɓarna, to ya tabbata duk wani wanda ya koyi da shi, to shi ma ya sani cewa yana da zunubi. Shi sa wasu malamai suke cewa bambanci tsakanin mutumin da ke saba ma Allah a ɓoye da mutumin da ke saba ma Allah a bayyane, wanne ne ya fi haɗari a cikinsu? Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam kafin maganar malamai ma yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Yani mutane al'ummar shi gaba ɗaya suna Allah zai iya gafarta musu, yani Allah zai iya musu afuwa, Allah zai iya ba su sauƙi, illa al-mujahirin, sai dai mutanen da suke bayyana sabo, mutanen da suke bayyana zunubi. Saboda mai bayyana zunubi laifuffukan shi suna da yawa ya jama'a. Mai bayyana zunubi na farko yana fito na fito da Allah subhanahu wataala, wanda shine fara hana wannan abu. Sannan abu na gaba kuma yana fito na fito da bayan Allah wanda suke ƙoƙarin hana wannan abu. Abu na uku wanda ya fi kowanne mu, ko kuma ba zan ce fi kowanne, wanda yake da muni shi ma, domin na farko shi fi kowanne muni shine yin fito na fito da Allah subhanahu wataala. Na uku da yake da muni shi ma shine yanzu yana koya ma wasu mutanen. To wannan ita ce babu ƙofar fitinan da za ta zama masa fitina a rayuwa. Saboda me? Yanzu mutum zai mutu ya bar sayi'a wacce take mai gudana. Mutum zai mutu amma ya koyar da munanan halaye, ya koyar da hali mara kyau, ya koyar da wasu munanan ɗabi'u a cikin anguwa ne, a cikin layi ne, kowa ya san shi. Kila yaran mutane ba sa shan sigari, shi ya fara ɗauko sigari yana sha a gaban yara. Wasu yara abin ya fara burge su. Yaran mutane ba sa zuwa suna shawo giya, ba sa kawo giya. La yanzu shi da yana zuwa gidan giya ya shawo, yanzu ya fara zuwa da ita anguwa yana karantar da yara, yara suna gani a wurinsa. Tun da suna gani suna jin tsoro daga nesa, yanzu abu ya zo musu kusa kusa, sai ya zama to yana da sauƙi su fara yin shi. To duk wanda ya tabbatar da ya san yana da hannu akan irin wannan, to ya sani duk wani wanda ya yi irin wannan aikin, to ko shakka babu za a bashi zunubi irin na wanda ya aikata wannan aikin. Domin hadisin a ƙarshen sai ya ba tare da an rage mashi komai ba, wala yanqusu min auzarihim shay'a, yani ba za a rage zunubin waɗanda suka yi aikin ba ko ba. Haka nan shi ma kuma haka za a ɗauko, idan misali an ba su zunubi goma goma ne, to haka za a tattara masa goma goma nan duk adadin mutanen da ya zama sanadin koyon su na wannan aikin. Haka nan kuma wanda ya ƙoƙari ya asasa abin kirki a anguwa, to shi ma haka za a ba shi wannan ladan. Duk wanda ya aiki da wannan aikin da ka aikata, kai ko randa ce da ake cikawa don mutane su zo su sha ruwa mai sanyi a hanya, mutumin da ya asasa wannan abin, to ya tabbatar da yana da ladan yin wannan aikin insha Allah. Sannan kuma ko da bayan bayan nan wasu suka zo suka ci gaba da yin wannan aikin, to Allah subhanahu wataala karimun ne, zai sake bashi lada akan wannan aiki din da aka ci gaba da yi. Da wani duka suna daga cikin hasanat da alkhairati wanda musulunci Ya zo da shi saboda tausaya ma bayi, saboda so da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bayin shi. Da haka sai ma yake cewa waqtassa, zai shiga wani juz'i shi ma muhimmi, shi cewa waqtassa hadhihi al-umma bi annahu la tazalu fiha ta'ifatun 'ala al-haqq la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amruhu. Waqtassa hadhihi al-umma, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe wannan al'umma din bi annahu, kan cewa lalle, la tazalu fiha ta'ifatun 'ala al-haqq, ba za ta gushe ba face akwai wata ta'ifa, ai wani rukuni na wasu mutane, alal haqq, wanda suke akan gaskiya, la yadurruhum man khazalahum, ba zai taɓa cutar da su ba wanda suka kware musu baya, wanda suka ƙi goyon bayan su, wala man khalafahum, ko kuma wanda suka saba musu, hatta ya'ti amruhu, har al'amarin Allah ya zo. Menene al'amarin Allah? Shine in ma cin nasarar musulunci da musulmai, da ya zamanto musulunci yana da shauka, yana da ƙarfi, ko kuma har su rasu su gamu da Allah subhanahu wa ta'ala suna kan wannan darba din, su dai ba su canza ba. Allah gafarta ma nasu, Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa laysa al-ibra bil usul aw laysa al-ibra bil wusul, bi ma'ana ba wai abin lura ya zamanto a'a sai ka kai wurin da musulunci yake so a kai har ƙarshe ba. Bi ma'ana ba wai sai ka ga lokacin da khilafa islamiyya ta zo ta tabbata, a sai ka ga lokacin da musulunci ya zamanto shi ke da ƙarfi ba. A'a, abin da yake alghaya shine ka zamanto kana hanya din, yani ka mutu akan wannan hanya ko da baka isa kai ba, to Allah subhanahu wataala karimun ne, zai maka rahama ya baka alkhairi na wannan niyya da kake da ita, na wannan aiki da kake. Kaga kenan wani lokaci aiki na aikin da'awa, saboda aiki ne mai faɗi, kar ka kalli yawan lalacewa mutane ka ce yanzu wannan al'ummar da suka yi yawa suka lalace nan, ka leƙa can kaga ana barna iri kaza, ka leƙa can kaga ana kaza, ka leƙa can kaga ana kaza, sai ka ga mutum ba Allah ya kiyaye shi ba, ya samu ya'as, ya samu yanke ƙauna, ya ce wannan al'umman kan ta lalace, bayan da za a yi ta gyaru. To sai Allah ke ce mana fala la tayasu min rauhillah, yani kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ai ba mutanen da suke yanke ƙauna daga rahmar Allah face mutane kafirai. Kenan abin da yake kanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yanzu ku dai abin da ake nema a gare ku, ku yi aiki. Idan kuka yi aiki, Allah da manzon shi da mu'mine za su ga aiki din, shi kuma Allah shine mai ba da sakamakon wannan aiki din. Kenan maganar shine wai al'ibaratu bi rafa'i raya, suka ce abin lura shine a daga tutan, la bi man rafa'aha, ba wai ga wanda ya daga, ba wanda ya daga raya din ba, ba wanda ya daga tuta din ba, saboda shi Allah subhanahu wataala yana sane da wanda suka daga tuta din. Kenan baka buƙatar sai mutane sun san cewa a'a, kai wane da wane ku ne kuka assasa kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, wanda har shi ya zo yana wasa da tunaninka, ƙarshe mutum ya sha wahala ya zo zaman to bai da ladan komai. To wannan duka abubuwa ne wanda suke idan an yi aikin nagari to sai kuma an dage wurin roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa, kuma ya kiyaye faɗawa cikin riya, ya faɗawa cikin abin da zai lalata aiki ɗin. Wannan za mu ɗauki misali tun daga kan abuna Ibrahim, lokacin da suka gama gina Ka'aba shi da ɗansa Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Ismail, suna da suka gama aiki sai suka ce ne rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhanallah, Ka'aban da suka gina ta yanzu suna kaskantar da kai ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ya taimaka ya karɓa, saboda zai fil awwal wal akhir su ne za su amfana. Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun ne, Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne daga ibadan duk wani bawa da zai yi ibadan shi. Da haka yanzu kai da ka gama shi sa Annabi alaihi salatu wasalam a wannan gaba da ni karantar da mu, kana yin sallama daga sallah me kake cewa? Sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani abinda kake fara faɗa kenan, yani kana tuba. Yanzu fa ba aikin zunubi kai ba, aikin lada kai, amma kana yin sallama sai aka koya maka kai istighfari, saboda ba za ka iya ba da wannan haƙƙi ɗin ba yanda yake. Yani ma fa'alta ba za ka iya kaiwa wai ƙololuwan abin da za ka iya yi ba, saboda haƙƙin Allah akan bayi ba zai kirgu ba. Da haka kawai za ka iya abin da za ka iya yi ne. To abin da ake ƙoƙarin jan hankalinmu shine kar ka yadda wani aiki wai dan kayi wani aiki ka ɗauka cewa kayi wani abu da yawa, ba abin da kai asalan.
Idan maganan aiki ne, muqabil aiki akan ni'imar Allah subhanahu wataala, to wallahi babu wani bawa da ya isa wani aiki da Allah zai kalla a matsayin cewa wannan aikin wai ya kai wazanin da za a haɗa shi da ni'imar Allah ko kuma kyautar da Allah subhanahu wataala ya tanada ma bayinsa. Kisa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la yadkhulul jannata ahadukum bi amalihi illa an yataghammadahu Allah bi rahmatihi. Suka ce hatta, suka ce walau anta ya Rasulullah, ce hatta, ya ce, suka ce hatta kai ma, ya ce ko ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, ce sai dai in Allah subhanahu wataala ya lulluɓe ni da Rahman shi. Annabi alaihi salatu wasalam, wanda mun karanta a sati da ya wuce irin ibadan da yake yi, irin dagewa da yake yi, wanda yake sallah har kafarsa tana tsatsagewa, amma shi ma duk da haka yake cewa sai dai Allah subhanahu wataala ya lulluɓe shi da rahamansa, kuma ya lulluɓe shi. Shi kan kad tajawaza al-khandaq, ya riga ya haye wannan rami din, ba shi da matsala. Muna roƙon Allah mu ma ya samu a cikin wanda za su haye khandaq cikin zama cikin kwanciyar hankali da aminci. Shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani daga cikin mu face sai ya wuce ta kan jahannaman nan. Fa nasa Allah salama, nasa Allah salamata an yusallimana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amintar da mu. Annabi alaihi salatu sai malam ya kawo wannan, da wannan hadisi ne wanda malam ya kawo shi iqtibasin maganarsa akan shi, akan cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaq la yadhurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amri. Fa a nan wuri sai ya kawo wannan hadisi iqtibasan da shi don saboda ya bayyana mana irin mutanen da Allah subhanahu wataala yake tayarwa domin su tashi da aikin da'awa. A yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat aw yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wataala yake jan hankalinmu lalle a cikin al'umma a samu mutanen da ake kira al-muslihin. Yani da'iman mutane suna son salihin, kamar yadda muka sani mutane ba su da matsala da salihin ko kaɗan. Yanzu a gidanku in ka zamo mutumin kirki ne kai, baka da fitina, ko kuma duk abin da aka maka kai zaka haƙura, yani kai mutumin kirki ne akan kanka, to zaka ga kowa yana son ka, zaka ga kowa yana son ka. To mushkilan ita kuma shine musulunci bai da kawai kai ka zama salihi a kanka ba. Abinda musulunci yake nema shine ka zama muslih. Yani bayan ka zama salihi a kanka, sai ka zama muslihi kuma ka zama wato mai ƙoƙarin a gyara. To nan ne gizo ke saƙan, nan ne dambarwan. Da ka ga duk mutanen da Allah subhanahu wataala ya turo annaba, kafin a aiko annabin da risala, zaka ga mutane suna ce mishi mutumin kirki ne, mutane suna yabon shi, kowa yana son shi, wani mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne. Lakin daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi, ce to Allah ya umarce ni in ga muku kuma ku zama mutanen kirki, to daga nan za ka ga matsala ta fara faruwa. Sai a ce maka qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hada hatanhana an na'budu ma ya'budu aba. Annabi Salihu da ya zo yake ce musu ku ji tsoron Allah, ku zo ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku rabu da gumaka. Sai suka ce me? Kada kunta fina marjuwan qabla hada. Wallahi kai fa daɗin da mutumin kirki ne, muna son ka, muna mai zaton alkhairi, kai din mutumin kirki ne. To yanzu kawai ka zo ka ce mu wannan abin da ba iyaye suke bautan su nan a daina. To daga nan Annabi Salih ya samu kanshi cikin me? Fitintunu, ya shiga samu kanshi cikin tashin hankali. To hakan duka annabawan nan ka ɗauka kowanne, qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Yani lokacin da ya ce musu qalu ya Shu'aibu ko asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. Subhanaka. Lokacin da yani yanzu sallan da kake yin, lokacin da yake yin sallan bai umarce su da su yi sallah ba, lokacin da yake sallah bai ce musu su je tauye mudu ba. Lokacin kowa yana son shi, kai wani mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne, wannan ko cizon shi ma kai ba zai rama ba, dukiyarsa ma ta zama ta banza, kowa zai iya zuwa ya ɗauka. Amma fa daga lokacin da ya ce musu ku daina tauye mudu, to su kuma yanda sun saba da wannan barnan, sai suka ganin fa gaskiya yanzu ya shiga haƙƙinsu, ya fara takura musu. To daga nan sai matsala ta fara faruwa. To haka za ka samu duka inda aka ce wannan muslihin ne, to daga nan za ka fara samun matsala. Sannan kuma ya kamata mu fahimta Allah subhanahu wataala yana gaya mana wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslih. Idan dai har a cikin mutane ana samun wanda suke tsayuwa suna ƙoƙarin karantar da mutane, suna ƙoƙarin hani da mummuna, suna ƙoƙarin umarni da kyakkyawa, to waɗannan mutanen suna zama ma mutane al'amun ne, suna zama ma mutane kariya daga fushin Allah, daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka lalle ne a cikin al'umma a samu mutanen da za su ringa tsayuwa da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, domin kariya ce a cikin al'umma. Amma duk lokacin da mutane suka zamanto sun yi shiru, sun haɗe kai, ko kuma sun yi gum, ba mai tashi a cikin su ya ce jama'a wannan shine daidai, wannan ba daidai ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya gane su da azaban shi. Shi yasa ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Galiban abin da ke kawo irin wannan fitina ta zo ta mamaye ku, ji tsoron fitinan da idan ta zo ba ta tsayawa akan waɗanda suka yi ta, la, tana shafan kowa da kowa ne. Kenan dole a cikin al'umma a samu mutanen me da za su ringa zama suna karantar da mutane me Allah ya ce, me Annabi alaihi salatu wassalamu ya karantar da al'umma. Shi sa Allah ma wata aya cikin suratul Tauba yake cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Yani wannan a hali na yaƙi ma, a hali na yaƙi Allah subhanahu wataala bai dace, ya ce bai dace ga mu'mine su fita gabaki ɗayan su ba. Sai ke cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah subhanahu wataala yake cewa falaula ba a samu wasu daga cikin ku, wasu wata majamu'a, wasu mutane, min kulli firqa, daga dukkan kowace jama'a jama'a, ta'ifa, a samu wasu daga cikin ku, liyatafaqahu fi din, wanda za su zauna ya zamanto sun fahimci addini, sun karanci addini da fiqhun addini da kyau. Me amfani su kuma wannan karatun da za su yi da fahimtar fiqhun addini, me Allah yake so, me Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar? Liyunziru qaumahum idza raja'u. Shine yanzu wannan mayaƙi ne ya tafi ya je yaƙi, wannan ya tafi ya je ya ɓata lokaci kila wurin neman rayuwar duniyan shi, wannan ya tafi wurin neman kuɗin shi. To in suka dawo kuma su samu me wanda za su musu gargaɗi, wanda za su nuna musu wannan shine halal, wannan shine haram. Kenan wannan shine aikin ita ko wannan al'umma din, wanda shine zai zama mata kariya idan har tana yin shi. Haka sai malam ya iktibasi da wannan hadisi din, wanda yake hadisi ne sahihi, saboda ya fitar mana da waɗannan fa'idoji din. Sai malam ya ci gaba da cewa su fa waɗannan mutane da cewa wala man khalafahum hatta ya'ti amruhu, sai ke cewa wala wajtama'a thaqalani ala harbihim qabila. Yace kai da a ce mutum da aljan za su haɗu, shine athqalani, mutum da aljan, ala harbihim qabila, akan yakan waɗannan mutanen da suke tsaye akan kira mutane zuwa ga aiki na alkhairi da barin abin da yake na sharri ne. Yace to da a ce mutum da aljan za su taru wurin yakan su kabilan, kuma su zamanto runduna runduna ko kuma majmu'a majmu'a, to ba za su iya cin nasara a kansu ba. Ta ita su kuma waɗannan bayan Allah mai aikin su bayan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Sai malam kamar yana ƙara fassala irin nau'in aikin da suke, yana ƙara bayyana ga aikin da suke yi. Yad'una man dalla ila al-huda, suna kiran duk wanda ya bata zuwa ga hanya ta shari'a. Sannan bayan haka wa yasbiruna minhum 'ala al-adha. Sannan kuma na daga cikin abin da su waɗannan du'at da su wannan masu da'awa, abin da suke da shi na halayensu, yasbiru, suna yin haƙuri, 'ala al-adha minhum, suna yin haƙuri akan cutar wanda zai fito daga waɗannan mutanen da suke kira ɗin. Kenan duk mai yin da'awa, duk mai son a samu gyara a cikin al'umma, to kar ka ɗauka cewa mutane za su jefe ka da fulawa ne, kar ka ɗauka mutane za su jefe ka da kuɗi ne, ko mutane za su jefe ka da turare. La, shugaban du'at ɗin Annabi alaihi salatu wassalam ya je Ta'ifa, me aka mishi? Wanda karanta an jefe shi da duwatsu har sai da mai aka fasa masa kai, jinin sa ya fita ya zuba daga jikinsa har ya cika kafan takalminsa. Annabi alaihi salatu wassalam kenan. A farkon da'awa ba musifar da bai gani ba, amma daga da ya haƙuri Allah subhanahu wa ta'ala har ya zo ya makkana shi. Kenan abinda kullum ake gaya mana shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yani Annabi alaihi salatu wasalam shine abin koyi mu ta kowanne yanayi. Da ya je aka jefe shi a Ta'ifa, ya dawo yana cikin bakin ciki, dan da aka tambaye shi na daga cikin waɗannan ranaku ne suka fi ɓata maka rai ba za ka manta da su ba saboda ɓacin rai, ya ambaci wannan rana saboda abin da ya gani mutanen Makka ta masa kunci, Ya tattara ya je Ta'ifa akan zai kira su ko za a samu waɗanda za su yi imani, amma suka sa wawayen yaransu suka ringa jifan shi da duwatsu har suka fasa masa kai, suka ji mishi ciwo. Amma yana cikin wannan yanayin ya gangaro ya shiga cikin wata bustan, wata gona ta ruman ko ta inabi, wanda har shi yaron da yake kula da gonan ya ɗebo wannan na inabin ya kawo masa, ya zo ya ci, ya ɗan sha ruwa mai sanyi. Ana wannan yanayin fa sai ga malak na dutse ya sako, ga Jibrilu, suka zo suka ce mishi, Allah ya ce me kake so amma waɗannan mutanen? Ya ce wannan mala'ika ne na duwatsu, idan kana buƙata, Ta'if nan tana cikin duwatsu ne asali, kamar gari ne a cikin wadi wadi, zai haɗe garin. Wannan malak ne na dutse, shi aka ba ma ikon kula da duwatsu. Idan kana buƙata yanzu zai haɗa duwatsun nan kawai ya murtsike su a tsakanin wurin, a wuce wurin. Amma Annabi alaihi salatu wassalamu, da yake Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, buɗan bakin sa sai yake cewa la, ya ce ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar min aslabihim man yuwahhidullah. Yace fa innahum la ya'rifun. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allahumma hadi, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'rifun. Addu'an da yake musu kenan, ya Allah ka shiryar da mutane na dan ba su sani ba ne. Yanzu shi ga mala'ika ya zo ana tambayan shi ya ba da umarni kawai yanzu a ɗauko dutse a daddatse su, amma shi yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Subhanallah. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi ke cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Yani duk wani abu da zai dame ku ya kuna aziz. Annabi alaihi salatu wasallam abin yana damun shi. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, yana matuƙar kwaɗayin alkhairi a gare ku. Sai aka ce bil mu'minina kuma ra'ufur rahim, game da mu'mine shi Annabi alaihi salatu wasalam mutum ne mai tausayi kuma mai rahama. Kenan wannan sifa ce wanda yake ana buƙatar duk wanda zai samu kanshi a wannan fili na majal na da'awa ya zamanto ya sifantu da ita, saboda da ita ce za a iya cin nasara. Wannan cin nasara na musulunci yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar juriya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Yani duk wanda zai bi wannan hanyar to ya ɗauka ma kanshi gamman haƙuri, ya ɗauka ma kanshi juriya, saboda hanya ce mai matuƙar wahala, amma kuma hanya ce da babu irinta. Na ga mun faɗi wannan maganar da Abdullahi bin Mubarak yake cewa la a'lamu ba'da nubuwa darajatan afdal min bathil ilm. Yace bai san wata daraja ba bayan annabta da ta kai darajar yaɗa ilimin addini, darajar yaɗa ilimin addini wanda zai zamanto mutane sun san waye ubangijin su subhanahu wa ta'ala, ya zamanto mutane sun bauta ma Allah wahdahu la sharika la. Kenan wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci wacce take ita ce babbar hanyar da ake samun wilaya. Yani babu hanyar da take samun wilaya ai zuwa samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar wannan hanya din. Ita ce hanya ta da'awa ila Allah, yani ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ina ganin insha Allah za mu dan takaita a nan sakamakon yanayin lokaci din. Sai dai kafin mu rufe zan so na miƙa ta'aziyyar mu na rasuwan wannan bawan Allah, Sarkin Gobir, da abubuwan da suke faruwa, don ba shi kaɗai ba. Ina ga da yake shi babba ne shi sa aka fi jin nashi rasuwan, da kuma abubuwan da suka faru na ta'addanci da suke faruwa a Najeriya, wanda yake abin takaici ne, wanda yake wani lokaci in ka kalle shi har zaka rasa me zaka ce. Amma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi, Allah subhanahu wataala ya rubuta masa shahada. Wannan jarrabawa da musifa da ya gani na kwanaki a hannun waɗannan mujriman yaran har ya kai ga ƙarshen rayuwarsa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ta zama kafara a gare shi, sannan kuma ya azurta shi da shahada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin shahidai, Allah ta'ala ya gafarta mishi.
Sannan kuma bil munasaba, wannan abubuwa da kamar wasu daga cikin mutane suke ganin cewa akwai al'amarin siyasa a cikin kisan shi wannan mai martaba ɗin. To, sawa'un ko akwai siyasa ko babu siyasa, ɗan ta'aliƙin da zan yi, zan so ne magana akan ru'ya da 'yan siyasar mu suke da shi, da wasu ma daga cikin malamanmu na addini, ru'ya ta cewa yani mutane masu mutunci, mutanen kirki su cire hannunsu daga harkar siyasa. Yani wannan maganar tana da matuƙar ban mamaki a cikin al'ummar da take da hankali, ta san me take yi, yani ta san ina ta fito, ina za ta je, in har ta sani ɗin kenan. Domin saboda inda a ce muna karanta tarihin Musulunci da kyau da yadda Musulunci ya zo tun kafin Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi ya tabbata na Abi Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kanat banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum. Yace Banu Isra'il sun kasance annabawansu ne suke jagorantar su, saboda kalmar siyasa asali kalma ce ta Larabci, sasa yasusu siyasatan, yani ya gudanarwa, gudanar da al'amarin mutane shi ake kira siyasa. Yani ta'arifin siyasa shine idaratu shu'unin nas, yani jagoranta ko kuma gudanar da al'amuran mutane. To ta yaya za ka ce min malamai ko kuma masu addini? Idan na ce masu addini, ba na nufin cewa sai wani malami da yake da mimbari ko yake karatu. La, ina nufin cewa mun daɗe da sakin layi a Najeriya ta yadda da daɗewa muka ɗauka cewa siyasa ta wasu mutane marasa mutunci ne. Muka ɗauka la, siyasa babu wanda zai shige ta sai mutumin da ya yi tsirara a layi tukunna, kowa ya zage shi, kowa ya ci mutuncin shi, shine ya kamata ya yi siyasa. Wanda shi kuma ta kuma siyasan nan asali yani al'amarin gudanarwar mutane, su Bani Isra'il annabawansu ne suke ne gudanar da wannan siyasa ɗin. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa kana tasusuhum anbiya'uhum fa iza halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Yace idan wannan annabin ya rasu, sai wani annabi, sai Allah subhanahu wataala ya tashi wani annabi din. Sai annabi ya kawo wata, ya ce walakin la nabiyya ba'di. Subhanallah. Sai annabi ke cewa sai dai ni babu wani annabi daga bayana, domin Allah ce walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Tayyib, ya jama'a, nan za mu fahimta kenan Annabi alaihi salatu wasalam ɗan siyasa ne. Domin kenan idan kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, yani ita take jagorantar su, annan shi kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana cewa la nabiyya ba'di. Bi ma'ana kuma mun sani cewa wannan shine waqi'in tarihi da ya faru. Annabi alaihi salatu wasalam tun daga ya dawo Madina shine limamin Madina, shine shugaban ƙasa, shine kwamandan yaƙi, shine duk wani, shine shugaban majalisa harkan shura. Duk waɗannan mukaman da muka zo aka zo aka rarraba su, aka wawwatsa su, aka watsa su a cikin al'umma, Annabi alaihi salatu wasalam a ƙarƙashin daular da ya jagoranta duka shine shugabanta. Bi ma'ana ina so in ja hankalin wasu daga cikin malamai da mutum zai iya buɗe baki ya ce maka wai siyasa ƙazanta ce da bai kamata malaman addini ko masu addini su shiga cikinta ba. Ya kamata ka yi muraji'an kanka. Idan ka ce mai siyasa, kana nufin siyasa bi mafhumul gharb, yani kana nufin siyasa wacce take ma'ananta shine mutane, gwamnatin mutane, daga mutane kuma wacce take gudanar da al'umma da harkar mutane. Bi ma'ana kana nufin siyasa wacce take ba ruwanta da addini, siyasan da ta raba tsakanin rayuwa da kuma addini. Yani tsakaninka da addini sai dai a masallaci, tsakanin idan ba musulmi ba ne can ya je coci shine zai je addini. To mu misali, mu a matsayin mu na musulmai, wannan ya ci karo da karantarwa addinin mu tun daga ƙasan shi, daga asas nashi. Shi yasa muka samu kanmu cikin takhabbut. Wannan ne yasa muka samu kanmu cikin ruɗani, ba mu san ma ina muka dosa ba, ba mu san ina za mu je ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Subhanallah. Muhallin shahid ya ce wa mahyaya, yani rayuwa ta gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala shi yake tsara ta. Shi ce ala lahul khalqu wal amr, yani Allah subhanahu wa ta'ala shi halitta, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da wannan halittan, sannan kuma shi ke ba da umarni. Yani ya jama'a, kuna sawwarawa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan kaunin da yake da girman gaske, ya halicci wannan halittun da ba su da iyaka, ba mu san iyakansu ba.
Sai shi kawai ya san iyakansu, sannan kuma kawai sai ya jefar da su, ku je wasu mutane su zo su tsara muku ya za ku rayu. Mun ma kanmu adalci in muka ɗauka haka Allah ya halicci bayi? La wallahi, akwai abin da ya kamata mu zauna mu yi tunani. Na'am, wani zai ce min, to ai siyasar dimokuraɗiyya muke a Najeriya. Tambayar da muke shine, dimokuraɗiyyar nan zuwa kai ku sayo ta daga Amerika, ko zuwa kai kun je kun aro ta, ko kuma yani kuka zaɓo ta da kanku? Magana ta gaskiya shine, tsarin siyasa da muke bi a Najeriya da sauran ƙasashe da dama na musulmi shine abu ne aka ɗora ma Musa, aka ɗora mana fardan. Yani Turawan yamma sun ɗora ma mutane irin tsarin siyasan su ne da ƙarfi da bakin bindiga. Ta yanzu zaka iya ce min baka da ƙarfi lokaci ɗaya ka ce zaka canza wannan tsarin. To tunda baka da ƙarfin canzawa, ina tare da kai a wannan 100%, baka da ƙarfin canzawa. Amma idan mas'ala ta faru, daman me ake yi? Idan matsaloli suka taru, me ya kamata mu yi? Sai mu fara da wanda za mu iya gyarawa. Yani mu fara da mataki na farko gwargwadon ƙarfinmu. Fattaqullaha mastata'tum, ku ɗauki abin da za ku iya yi daidai gwargwadon ku. Yanzu masalan mu ce tun daga mataki na ƙasa, mataki na kansiloli ko kuma na ciyaman, tun daga wannan matakin kafin ka zo mataki na gwamna, a ce ku samu mutanen da kun tabbatar a yankin ku su ne mutanen kirki wanda suke suna da amana, ko sun cewa mutanen arziki ne. To abin da nake nufi shine, idan shi tsarin tsari ne kafiri wanda babu shakka a cikin shi, tsarin dimokuraɗiyya da mafhumin da muke magana da ma'ana irin na yamma, tsari ne na arnanci wanda bai dace da addinin mu ba da rayuwar mu kwata-kwata. To amma yanzu an zo an tilasta mana shi, yanzu an ɗora mana shi, dole mu bi shi. To a cikin shi ai ana samun masu ɗan dama dama. Me za mu iya samun mai dama dama? To zamanto ma'aunin mai zamanto addinin mutum, yani salahiyar shi a addininsa da kuma mu'amalarsa da mutane. Idan har ba zai zamanto tunaninmu wannan ba ne, la, tunaninmu wanda ya zo ba mu taro da sisi, wanda ya zo ba mu abin da bai taka kara ya karya ba, shine za mu ci, za mu je mu zaɓa. To mu tabbatar da fagauniya da tashin hankali ba mu ɗauko hanyar warware ta ba kwata-kwata. Amma idan ka ɗauko mutumin da yake ya damu da addinin shi, mutumin da yake ya san me yake, mutumin da ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tsayar da shi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, la tazalu qadama ibn adam hatta su'ila an arba'a. Yani babu wani mutum da kafarsa za ta gushe a gaban Allah har sai an tambaye shi abubuwa guda hudun nan. Kuma mun sani cikin abubuwa guda hudun nan Annabi alaihi salatu wasalam ya ambata su: rayuwanka a me ka karar da su, samartakanka za a mata tambaya ta musamman, samartakanka a ina ka karar da ita, me kai da ita. To dan uwa, ina baka shawara, wallahi kar ka yadda ka tsaya a gaban Allah, wallahi kar ka yadda ka tsaya a gaban Allah, Allah ya tambaye ka, ka ce mishi kai dan majalisar tarayya ne mai yin dokoki, kuma a ƙarƙashin me kake yin dokokin? La, a ƙarƙashin da ba Allah, dokan da ba Allah ne ce ba, annabin sa ne ya karantar ba. Za ka samu matsalar da baka taɓa zato ba. Wallahi kar ka ruɗi kanka sunanka Muhammad dan Muhammad dan Muhammad dan Abdullahi, wannan duka bata ma kanka lokaci kake. Bi ma'ana, idan kana cikin system ɗin da ba za ka iya gyara shi ba, me kamata ka yi? To kai iya ƙoƙarin ka na abin da za ka iya ragewa. Malaman usul suna da wata ka'ida da suke cewa, fa in tazaham adadul masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih. Idan abubuwa masu kyau suka taru suka haɗu a lokaci guda, to ana zaɓen wanda ya fi ne. Wa hakaza wa didduhu tazahamul mafasid. Haka nan kuma kishiyar haka din, idan kuma abubuwa marasa masu muni suka taru, to yurtakabul adana min al mafasid, sai a ɗauki wanda ya fi ƙarami, wanda ya fi sauƙin illa sai a yi shi. Abubuwa ne masu muni guda biyu suka haɗu, to kowannen suna da illa, amma ɗaya fi ɗaya muni. To shari'a sai take ce muku, ku ɗauki wanda yake fi dama dama. Maganar da muke a nan wurin shine, mu sani mu musulmai, Allah subhanahu wataala ya saukan mana da tsari kuma ya ce mu tafi akan shi. To yanzu mun ga mun samu kanmu a wata ƙasa wanda yake ba wannan shari'an ake yi ba. To yanzu shikenan sai mu sallama mu miƙa wuya, a'a shikenan. Sannan kuma abun baƙin ciki shine kullum wani sunan shi musulmi ne ya zo ya takara, mun dinga ihu muna cewa shi musulmi ne, shi musulmi ne. Shi kuma za ka samu a mu'amalarsa, a zamantakewar shi tsakanin shi da musulunci haka ne, musulunci haka, shi haka. Mu kuma muna buƙatar mai halin musulunci ne, muna buƙatar mai halin musulunci, muna buƙatar shugabanni masu halin musulunci. Wannan wani ban labari cewa akwai wani wanda ke ba musulmi ba ne a Adamawa State na a wani local government, ba musulmi ba ne, amma sakamakon ya iya jagorancin al'umma, shi ya gina katon masallaci ma musulmi, saboda ya san musulmai suna da haƙƙi a wannan wurin.
Wannan bai hana shi ya je gina ma ɓangaren Kiristoci ba saboda ya ba su haƙƙinsu. Hidimomi ɗaukan da ya zo maganar biyan kuɗin makaranta na yara, bai bambance wannan yaran Kiristoci ba ne ko wannan yaran Musulmai ne. Ya haɗa yara, duk wanda yake ya samu requirement da ake buƙata zai ɗauki, zai biya masa kuɗin karatu. Ya jama'a, abin da muke buƙata kenan. Idan ka zo yin kwalbati a garin ku kai ko hanya, ka ji tsoron Allah, kar hanyar da za a yi ta a ₦10 ka zo ka rubuta mata ₦100. Ka cinye kuɗin musulmin 'yan uwanka, ka cinye kuɗin waɗanda ba musulmai ɗin ba. Sannan ita kuma hanyar in an yi ta dukkan mutane za su amfana da ita. Bi ma'ana, ina so in ce 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, masu fakewa da addini ko masu fakewa da ƙabilanci ko masu fakewa da yanki da suka fito, su ɗebe kuɗin al'ummarsu, su sace musu kuɗi. Bal ban san wata ƙasa da ƙazantanta ta kai bayan sace kuɗin al'umma da suke. Su 'yan siyasa sun mai da tsafe-tsafe da sihiri wani abu ne halal. Ya tabbata za ka ringa jin labaru daban-daban, 'yan siyasan Najeriya ne kawai suke ɗiban kansu su tafi bakin Ka'aba. Ya je ya shiga Ka'aba, ya je ya fasadi da karuwa ko kuma ya fasadi da namiji ɗan uwan shi yana kallon Ka'aba, saboda kawai ya samu mulki a Najeriya. Ko me a cikin mulkin Najeriya oho. Yani mutumin da zuciyarsa ta kai irin wannan ƙarfin halin, ka gaya min wace irin lalacewa wannan. Kuma wannan duka an fi samun shi a sahun 'yan siyasa. Akwai wani ɗan siyasa, ina ganin daga jihar Gombe ne, ban san sunan shi ba, ina jin shi yana faɗan wannan maganan, yana rantsuwa yake cewa babu wani ɗan siyasa mutumin kirki, ba wani ɗan ko da waliyi ne ya zama ɗan siyasa to mutumin banza ne. Amma yana nufin wace siyasa? Wannan siyasar dimokuraɗiyyar da suka ɗauka suka murguɗa ta, suka lalata ta, suka maida ta makami na satan dukiyar al'umma. Domin idan American ake koyi da ita, su Amerikawa ba haka siyasan su muka ga suke ba. Ba na mantawa Clinton ya sauka daga mulkin America bai da gidan zama, sai da abokanansa suka haɗa masa, aka haɗa masa kuɗin da aka saya masa gida. Wannan mutumin da ya gama wancan mulkin, Trump nan, Trump ko albashinsa bai ɗauka, buƙatar sa ya mulkin ne asali saboda shi ya ma al'ummarsa aiki. Trump ne zai buɗe baki ya ce maka "America first", yani duk matsalolinsa America ce farko. Sannan abin ban mamaki shine yanzu su ba su yarda su ɗauki lalatacce ya zama shugabansu ba. Trump nan case ne yake da shi akan magana cewa ya biya wata mai fim ɗin batsa saboda ya toshe mata baki. Sannan haka nan Clinton mun koma kan shi a shekarun baya ya samu matsala akan wata yarinya da ya nemi lalata da ita a ofis nashi. Bi ma'ana su ba su yarda kenan lalatacce ya zama shugabansu ba. Bi ma'ana su suna so sai mutanen kirki ne da suke da record mai kyau a cikin al'umma za su zama shugabanninsu. Amma mu in kana neman baragada, in kana neman mashirmanta, mu mun yadda ma wai ɗan siyasa sai mutumin banza ne ma zai zama ɗan siyasa a cikin mu. Bi ma'ana kai ne ka gina gida, ka gyara gida, ka sa duk abin da ya kamata a sa a cikin gidan, sannan sai ka ɗauko mahaukaci ka ba shi makami ka ce ya gadin ka. Kaga yanzu kai da shi waye mahaukaci a nan wurin? Fi sabilillahi. Mun ce 'yan siyasa ai mutanen ba, kuma su 'yan siyasa haka suke, suna ganin kamar mutum zai zo ce maka wata rana taɓa jin wani yana cewa malami ko gyauto yake sawa ba dangalallen wando ba, idan ya shiga mumbarin su, ya shiga hurumin su na siyasa, za su shiga su yaga yaga da shi. Subhanallah, bi ma'ana ya yarda cewa wato yin siyasa mutum mara mutunci ne ke iya zama ɗan siyasa kenan. Kaga wannan duk wani mai mutunci zai ji tsoron ya shiga siyasa don ya ba da gudunmawar shi. Duk wani mutum mai mutunci zai ji tsoron yin magana a kai. To da haka wannan munasabin maganar da nake shi nan shine zai sake dawowa. Sarakuna da ake cewa ba su da alaƙa da siyasa, a constitution ɗin Najeriya ne aka samu wannan? Ba wanda isa nuna maka wannan ya ce la constitution ɗin Najeriya ne ce wai sarakuna ba su da haƙƙi su yi magana akan siyasa. Bi ma'ana sarakuna, na yadda sarakuna su ɗauki kowa da kowa ɗansu ne, amma yanzu ko a gidanka tsakaninka da Allah akwai wani abu da ɗanka zai zo ba za ka shiru ba, za ka tsawata mishi. Akwai wani abu da za a zo ana nema ana so a yi a gidanka, ka san cewa wannan aiki ne, amma kai da kanka za ka ce la, wane ne zai iya wannan, wane ba zai iya wannan aikin ba. Bi ma'ana shi wancan da ka ce ba zai iya yin nan ba, shikenan ya zama abokin gaban ka, sai gobe da safe sai mu ga turo 'yan ta'adda sun zo sun kashe ka. Idan dai har kun mun yarda cewa su sarakunan iyayenmu ne, ya jama'a mu koma mu wa kanmu karatu ta natsu. Shi ɗan siyasan ko a gidansu ko a gidan shi ya san cewa ba kowanne ba ne cikin 'ya'yan shi kamata ya sa shi a wuri kaza. To dan menene za a ce wa mutanen da su ne asali suke da mulki, su ne asali suke da shugabancin gudanar da al'umma wanda musulunci ya bayar musu, da tare da cewa su ma abin da ya ja musu wannan kaskanci din shine sakin musulunci da mai da tsarin musulunci bai da wata daraja a cikin su. Kaɗan na daga cikin abin da sarakuna nake fahimtar cewa ake ƙara musu kaskanci da zilla a rayuwarsu. Kuma wallahi Idan ba su ya ƙoƙarin yakace wannan suka koma kan addini ba, wallahi kaskanci ba su fara ganin shi ba ma tukunna. Yanzu Annabi alaihi salatu wasalam ya hana durƙusa ma mutane, amma abin da fadojin Najeriya, arewacin Najeriya, wanda musulunci ne karanta su ya kafa su, musamman Shehu Usman Dan Fodio, ka karanta littafin shi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ka ga maganganu dai akan irin wannan durƙusa ma mutane wurin gaisawa ma. Amma fadojin mu cike suke da ka shiga abin da zaka same su kiɗa ba iyakawa, 24 sa'a kiɗa ne kawai a ciki. Sannan kuma duk wanda ya zo haka zai kwanta ya durƙusa, ko sujjadan da yake ma Allah bai kai haka ba. Haka zai je zauna ya je tsuguna. Su kuma suna kallo sarakunan nan, wai sun ɗauka wannan shine martaba, wannan shine daraja. A cikin sarakunan nan akwai mutanen da tsafe-tsafen su akwai sarkin da na sani, saniya ce ta ballo tana so ta zo ta ƙoƙarin buge shi, ya wai kalle ta ta faɗi, shikenan ta mutu. Yanzu kuma shi yanzu ana yaba masa domin shi ƙwararre ne kenan a tsafi. Amma abin tausayi shine iya dai shekarun da Allah ya rubuta masa nan, wallahi bai haura su ba, suna cika ya mutu. Da haka me fa'ida wannan magana? Na kawo ta ne saboda na ji Dr. Bashir, Allah hafizahullah, yana magana akan cewa wasu daga cikin makusantan wannan sarkin da aka kashe na Gobir har sun fara cewa ai su wannan ma da'awan musulunci da ake cewa wai su daina amfani da irin tsatsibe tsatsibe da suke ko kuma irin kayan tsafe tsafe shine ya ja musu ma har ma aka kama sarki aka mishi irin wannan wulaƙanci. Ta yanzu abin tambayan a nan wurin shine, kun ga haɗarin da muke ciki na bar lalatattun shugabanni, lalatattun 'yan siyasa sai abin da suka ga dama, ya kai ga da wasu suna fahimtar ma cewa hanyar kauce ma Allah, yani su rasa lahira su, saboda an zo an sara masa wuka, an zo an harbe shi da bindiga ta kama shi. Amma ya manta yanzu da zaka sha maganin tauri din, da zaka sha maganin bindiga din, idan Allah ya kawo ƙaran kwananka, wallahi kiyashi ne zai shiga ya kashe ka. Kiyashi ne kawai zai shiga hancinka ko shiga kunnenka ya kashe ka, ba wata magana. Bi ma'ana ina so na ce wannan ƙoƙarin da suke zaton cewa wai wannan shirin da za su yi zai iya ƙara musu kwana, ba abin da zai ƙara musu, ba abin da zai rage musu na kwanaki. Magana ita ce, ya jama'a, mu abin da Allah zai yarda da mu, mu abin da za mu taimaki ƙasar mu, mu taimaki al'ummar mu. Ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa ɗin, kuma babu wata al'umma da za ta zo ta gyara mana ita. Kuma ni tsoron da nake ji, idan har muka ci gaba da lalacewa, halin mu nan ya ci gaba da tafiya a haka, to ƙasan za ta watse ne, kowa ma bai san inda zai tafi ba. Kuma sannan mu sani zama a ƙasashen waje ba zama ba ne mai daɗi. Su manyan nan, musamman 'yan siyasa nan, suna fita ƙasashen waje, sun san me ma'anar zama a ƙasar waje. Masalan ɗan siyasan da yanzu a Najeriya ganin shi sai a wata ana neman lokacin da za a gan shi, sai an bi protocol, an yi ta abubuwa kafin a je a gan shi. Shi ranka ya daɗe. Su sun sani cewa in suka fita ƙasashen waje ba komai komai ba ne su, ba wani wanda ke mutunta su, ba wani wanda ya damu ya gan shi. Wani zai gamu da shi a kasuwa ma ya buge kafaɗar sa ya wuce, ba abin da zai faru, ya buge banza a banza, ba komai. Amma a Najeriya ce kake da daraja, kake da mutunci, Allah subhanahu wataala kuma ya karrama ka, ya mutunta ka a ƙasar nan, amma kuma a wannan ƙasar ce kake ƙoƙarin rusa ta. To ni abin da nake tambaya ko ya shugabannin 'yan siyasa da kuke fita ƙasashen waje, kuna da abokanai a Ingila, kuna da abokanai a America, kuna da abokanai a China, a ko'ina. Kan shi wancan abokin kan nan ya gayyace ka, ka je gidansu, ka je anguwansu, ka je garinsu, ka je mishi ziyara. Billahi alaika, baka fata kai ma ka gayyace shi zo maka Najeriya ga ƙasar ka? Idan ya zo ƙasar ka, me zaka ce mishi? Me zaka ce mishi? Sai ka ce a kai kuma haka ƙasar ka take. Wata irin lalacewa ne. Wata rana mun tafi da mun sauka daga airport na Kano, muna tafiya da wasu bayan Allah, sai suke cewa saura bai wuce minti 3 mu sauka ba, suna tambayan cewa wannan ne International Aminu Kano Airport din ne? Ba na manta wannan mawqifin. Dukkanmu da muke zaune a wurin kowa ya kasa ba su amsa, saboda kai ka bar garin su kafin ka je ka landing daga sama awa guda kana ganin hasken wuta. Amma mu yanzu saura mana bai wuce minti 3 mu sauka a Kano, sai har hasken mashin kawai muke dan hango akan hanya. To zaka kana da baki ka ce mu wannan eh nan ne? Kaga dole kai shiru. Wa ja maka wannan? Rashin kishin ka da rashin sanin ciwon kanka da shugabannin da ba su san ciwon kansu ba asali, ba su san me yasa ake shugabanci ba. Ta yanzu to yanzu wannan shugaban sai je gayyato wani abokinsa zai kawo masa ziyara Najeriya. Wannan Najeriya zaka zo ka nuna mishi me aikin da kuka yi kenan a matsayin ku na shugabanni? Sannan kuma kowa ya yarda Najeriya ƙasa ce da take da hanyoyi na samun kuɗi. Yani Najeriya tana da source manya-manya, duniya duk duniya ta yarda cewa tana da shi, amma kuma Najeriya ta tafi kowace ƙasa fasadi. Kwanaki nake ganin wani program a Kenya, Nairobi, suna magana, aka zo ana magana akan wutan NEPA a Najeriya. Ana buɗe, ana fara maganar, hall ɗin gaba ɗaya fashe da dariya.
Yani mun zama abokan abun dariya a duniya, mun zama abun dariya. An ambaci Najeriya, sai dai a fashe muku da dariya. Saboda me? Mun bar lalatattu su suke riƙe da ƙasan. In an yi magana a ce maka mutane masu mutunci kar su shiga siyasa, sarakuna bai kamata su dinga sa baki a siyasa ba. Kuma idan muka zauna saboda ƙarya da munafurci a gefe, sai mu ce ai sarakuna iyayenmu ne. In har ka yarda shi su iyayenka ne, dan me suka zo suka ce maka wane baka da cancanta da zaka shugabanci, ba za ka haƙura ba? La, har za ka iya zuwa ma a haɗa baki a tuge wannan sarki, a ci mutuncin shi, a wulaƙanta su. Saboda me? Wai saboda wai bai zaɓe ka ba, saboda bai goyi bayan ka ba a siyasa. Kuma sannan ina mamaki har yanzu har irin hankali da 'yan siyasar Najeriya suke da shi na wai duk mutumin da ya yi ƙiyayya da shi, to shi yanzu abokin gabansa ne na har abada. Ni kuma iya fahimta ta, kamar yadda Musulunci ya karantar da mu, mutumin da yake ƙiyayya da kai, to a matsayinka na mai ƙwarewa da wayewa, wanda sani yake shine ya za ka ƙwarewa a rayuwa, shine ya za ka mai da maƙiyinka ya koma masoyinka. Yani mutumin da ya ƙi zaɓen ka a yau, ya za ka mai da shi zaɓe mai zuwa ya zaɓe ka? Wannan da zagi da cin mutunci? Abadan, da yi masa abin kirki. Shi yasa Allah ke cewa fa izal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Sai Allah ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ya jama'a, addinin Musulunci addini ne wayayye da ya aje komai a tsarin shi. Wani wawa ya zo yana gefe ya ce maka wai kar masu addini su shiga siyasa, kuma su da dama masu addinin ma, abun baƙin ciki, sun fara gamsuwa, sun yarda da haka, sun yarda cewa eh, siyasa wani abu ne na marasa mutunci, da haka mu bari mu koma gefe mu zauna. To idan ko har masu addini wanda suke tsoron Allah ba su yarda su je su shiga su gyara siyasa ba, to wallahi baƙin ciki. Saboda su 'yan siyasan yanzu, idan na ce 'yan boko kawai, 'yan boko aƙida kamar yadda ake cewa, don muna da ɗan boko wanda yake ya fahimci boko ya yi shi ya karanta shi a matsayin ilimi na sana'a. Akwai kuma wanda yake shi ɗan boko aƙida, wawa, ya ɗauka al'adan bature shine bokanci. Ina alaƙa tsakanin al'adar mutum da kuma yaren shi? Yanzu mutanen China kowa ya san sun ci gaba, amma ba da al'adan bature suka ci gaba ba, da al'adarsu da yaren su ko? Mutanen Japan sun ci gaba, kowa ya sani, amma ba da al'adan baturen yamma ba, da irin al'adunsu. Mafi yawancin mutanen Japan, fiye da kashi 75 ɗinsu ba sa jin Turanci aslan. To kenan in haka ne, al'amarin kenan yana da alaƙa da mentality asalin na mutane. Me tunaninmu, me ya kamata mu zamo, me ya kamata mu sa a gaba, menene manufa, ina muka dosa? Amma wannan abin da muka ci gaba da yin shi cewa kawai a bar wasu mutane lalatattu su ne za su ci gaba da jagorantar mutane, shi kuma ya yarda ya ɗura ashar wai shi ne ya cika ɗan siyasa. Mutane masu mutunci suna komawa gefe. To ni bana ganin wannan mafita ce akan al'ummar musulmai, musamman manyan-manyan ƙungiyoyinmu na musulmai da suke da faɗa a ji, suke da tasiri. Ya kamata su yi tunani, su yi tunani wurin fitar da 'yan takara. Ban so ce, ba zan ce ƙungiya kamar Izala ta zama 'yar siyasa, ta shiga siyasa ba. Wannan yana da nashi haɗarin a gefe guda. Amma a irin yanayin da muke cikin nan, su tabbatar da sun fitar da mutanen da suna da tasirin da in an ce musu su yi kaza za su taimaka su yi wurin taimakon al'umma, sannan suna da tsoron Allah da in ka zo ka ce mishi ji tsoron Allah, zai fahimci cewa nasiha kake mishi, ba wai ka zo kana adawa da shi ba ne. Ya bambance tsakanin cewa yi masa nasiha da kan me yin adawa da shi. Tattare kamar yadda na faɗa da farko, kuma ni ina iya fahimta ta, ɗan siyasan da ya san me yake shine mutumin da zai mai da maƙiyin shi masoyin shi. Wannan ita ce siyasa ta hankali wanda Musulunci ya karantar da mu. Ya za ka yi wanda bai zaɓe ka ba wannan lokacin, gobe ya zaɓe ka? Ba za ka taɓa yin wannan ba sai da hali na gari. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ganar da mu, Allah ya sa al'umma mu ta fahimci menene yake mata ciwo, ina ne kanta yake, menene ke damunta, sannan ta ƙoƙarin ɗaukan mataki na gyara a kai. Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Sannan kafin na rufe, muna taya a Doktor Sheikh Abdullah Saleh Pakistan murnan wannan Hajji Commission da aka ce ya zama chairman nashi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mishi jagoranci, Allah ta'ala ya riko da hannun shi, ya ba shi ikon yin daidai, Allah ta'ala ya kare shi daga sharrin 'yan handama, Allah subhanahu wataala ya ƙarfafi zuciyar shi, ya tsaya abin da ya dace, ya tsaya abin da ya kamata, ya ƙoƙarin sa kowanne abu a mahallinsa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mishi wannan jagoranci. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alai. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.